الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، 30 ga watan Rabi'in Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 20 ga watan Fabrairu shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin kitabu sala, a inda malam yake bayyana mana wajiban sallah. To amma kafin kai tsaye mu ci gaba, jiya an rubuta wata takarda cewa akwai waɗanda suke zama suke maganganun ɓatanci a kaina, in an masu wa'azi sai su ai na yafi. To in ma na yafi, yanzu na fasa. Duk wanda ya ƙara maganan ɓatanci a kaina, Allah ya saka mun. Za mu haɗu da shi gaban Allah, sai Allah ya fidda man da haƙƙina. Ni ko na ɗauka wanda zai maganan ɓatanci a kanka ƙila zai yi ne akan rashin sani, ko an gaya mai abu a hagungunci ya ɗauka ya faɗi bai sani ba. To kar ka yadda kai shari'a da wani musulmi a gaban Allah ranar kiyama. To cin da gangar suke yi, to ku bar su mu ɗan tattara ɗan abubuwan da suke wanda ya karɓa a ba mu, mu je mu shiga aljanna da shi. Shikenan, yanzu wancan takardar na ansa ta. Na biyu na daga abin da aka ce ana surutu, bai damu na. Abin da na ɗauka, ni dai ina yin addini gwargwadon abin da na fahimta daga magabata na ƙwarai ne. Kun gano wannan da kyau ko? Na ɗauki karatu da sallah ibadu ne guda biyu wanda suke tafiya kafaɗa da kafaɗa. Haka ana cewa mahaifina ya rasu, na ci gaba da karatuka. To ai ran da ya rasu ma na yi sallah. Ai da saboda zafin rasuwa sai a ɗaga sallah ma a ce ba za a yi ba. Na kasa gane wai ina ruwanku. Wanda zai magana ca nake ubana ne ko uban wani ne? Koko jama'a, ubana ne fa. Kuma ina ganin na yi wannan abin ya fi so shirin masaki. Me yasa ba a magana ba sai a nawa? Na sha faɗa kan cewa ko ni na kwanta na mutu, idan lokacin karatu ya biyo, ko da misali a ce misali in mutu yau Juma'a daidai sanda za a yi karatun nan, wasu su je su yi man wanka, wasu je su haka kabari, wani kuma ya zo ya ci gaba da karatu. In an gama karatun a je a yi sallah a kai ne su ci gaba da addini daga yadda suke. In an dawo kowa ya tafi kasuwa, ma'aikaci ya tafi aiki. Wannan zaman ba abin da zai tsinana wa mutane. In na yi aiki mai kyau zan gani a kabarina. In ban yi ba, in kun shekara 100 kuna zaman makoki, kun cutar da ni, kun cutar da kanku. Ina fatan mun gane. Zaman makokin nan bida'a ne, mun karanta cikin Ihya'us Sunna. Bayan da za mu karanta abu babu kyau mu ko mu zo mu yi, ba zai yiwu ba sam. Kuma tsakaninku da Allah jama'a, hajiya mahaifiyan magajin gari, matan Alhaji Sule da ya gina masallacin nan, ran da ta rasu fa da magariba ranar na yi karatu na a nan, kuma a jikin gidan fa suke. Na yi karatu da magariba. Haka ne, ran da Alhaji Sale ya rasu, ɗaya daga cikin dattawan masallaci ne, ga gidansu can, na yi karatu na a nan. Dattawan da suka rasa a unguwar na irin wannan na cewa da karatuka na Allah yawa da su. Sai dan kaina ne kuma na sha faɗa, kuma an gaya muku dama son zuciya nake.
Abin da yake sunna shine mamaci in ya rasu a mai addu'a, a je a yi ta'aziyya. Duk wanda ya je yi ma wani ta'aziyyar nashi da ya rasu, annabi ya ce za a mai tukwicin aljanna. Kun gano wannan? Abin da yake musulunci shine ta'aziyya, ba zama makoki ba. Kuma idan aka je ta'aziyya ana faɗin kalmomi ne na addu'a da kwantar da hankalin wanda aka yi marashi. Kuma annabi ya ce duk wanda aka ɗauki ran wani masoyin shi ya yi haƙuri, bai da sakamako sai me? Sai aljanna. Mun gano wannan? Kamar ni a gidanmu ba a taɓa mutuwa a gidanmu ba sai wannan, ba a taɓa yi ba. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ba mu taɓa experiencing ya mutuwa take ba sai wannan karin. To amma musamman don Allah jama'a, da shekaruna da kuma gwagwarmaya na a cikin da'awa da karantarwar da na daɗe ina yi, kawai sai mutuwa sai ta saukar da ni daga inda nake. Na kasa gane abin da ke damun mutane. To kawai shi kenan sai in koma ɗaki in zauna, jikina ya mutu na yi larab, shi kenan kasa yin komi. Wannan ku daina ɗaukan kuna sa ma kanku fitina. Kun gane wannan da kyau ko? Ba wanda za a ce uban shi ya mutu bai damu ba, babu shi a duniyan nan, har arne ma zai damu. Amma kawai sai mu zama out of control. Haka ake so? Eh, akan me da Allah mu ba Ahlus sunna ne. Ran da sahabbai suka rasu, manyan sahabbai irin su Hamza, irin su Jafar, annabi bai yi komi ba. Annabi ya rasu, amma sahabbai sun je Sakifatu Banu Sa'ida suna mitin ya za a samar wa musulmi da shugaba. Da su ma sai je su kwanciyarsu, mitin din ma ba za su yi ba. Sanda aka kashe Malam Albani, shagargarin ranar muka ci gaba da abubuwan da muke yi na da'awa. Shi ma dan ranar ba zai yiwu ba ne, saboda an cinye yinin gaba ɗaya a makabarta, cin da tun safe da aka je wasu ba su dawo ba sai magariba. Kun gane? An yi hidindimu da yawa an gaji. Shagargarin ranar ɗalibai da suke akadami aka ci gaba da karatu. A wannan yinin har zuwa dare ana tsarin yadda karatuka za su ci gaba ne. Shagargari ko aka ci gaba da karatukan da ake na loudspeaker, wanda wannan ya zama abun koyi a ƙasan gaba ɗaya, wanda muka bar ma al'umma abu mai kyau. Kun gane? Amma ya kamata in wani ma yana tunanin wai mu ba za mu yi haka ba, to ya koma ya ƙara binciken hankalin shi, ko kuma ma bai ma san mu ba, ko in ce ni bai ma san ni ba. Kuna fahimtar wannan? Ba na ganin mutuncin al'ada, kuma ba na ganin mutuncin 'yan al'ada. Ana fahimta? Kuma jama'a, zama makokin nan bida'a ne. Na sha magana a unguwan nan, bida'a ne, bida'a ne. Ban taɓa zama makoki ba tun da nake a duniya. Abin da kawai nake, in na je in yi gaisuwan tashin yi tafiya ta. To an ce na sanar kawai da ya zauna, ko ban sanar ba ma ba wanda zai zo. Mun gano wannan? Domin sun san waye ne, ba wanda zai zo ma. Duk wanda ya zo, ana yin rasuwan fa, abokaina sun fi mutum 10 da suka yi wayan za a kawo kanofi, za a menene. Na ce me za a yi da shi? Na ce ai ba a wannan. Akwai mutumin da ya bani shanu guda 4 da za a yanka. Na ce ai ba kiristoci ba ne mu. Da ya zo gaisuwa ran shi a ɓace tafi, waya zai man kyauta ko ba zan karɓa ba. Na ce ta ba kiristoci ba ne. Kiristoci ne za a mutu a sha, a yi nare, a yi biki, a yi iskanci iri-iri. Gani? Wai ya za a ce kana babban malami a ce babanka ya rasu ba a zuba kanofi an yi abubuwa, an ce maroƙa za su zo kenan, za a yi kaza, za a yi kaza kenan. Manyan 'yan siyasa ai suna ta zuwa, kuma kawai sai zo su tadda kai daga kai sai kai. Na ce sa'a suka ci ma, da yawan su ma sun kira ni bana nan, sai dai ce kawai ba komi. Kun fahimci wani? Ko wanda ya ce malam kaya mana bakin ciki, ya wane zai zo, ya wane zai zo, ya wane zai zo. Kun fahimci wani? Akwai wanda da ya matsa zai zo, cewa na ya bari ni zan zo inda yake sai shi ya man gaisuwan. Ko mai duniya ne baki ɗaya, ni zan je sai ya man gaisuwan, amma ba na buƙatan ya zo.
Irin waɗannan abubuwa jama'a, mutuwa maimakon ta zama mana, annabi ya ce ya bar mana ababe guda biyu masu wa'azi, alkur'ani da mutuwa. To mutuwa yanzu mu mai da ta biki kenan, an lalata wa'azin annabi da gangar, kuma ni in yadda a yi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk wanda ya zo abin da nake gaya mashi kenan, mu ba ma haka. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wakilan da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta APC General Buhari ya turo su, sai da suka ɓara suka ce to wai malam, wai yaushe ne aka rasu wannan? An daɗe ne mun ga ba jama'a ne. Saboda shi janar ya so ma ya zo da kanshi, amma kuci ba kuci ban zai tafi Ingila, ya ce in ya dawo zai zo, amma mu fara zuwa. Na tsaya na karanta masu, na ce ni sanda ne katin Ihya'u Sunna a masallacin nan shekaru nawa an daɗe ai, ina zuwa gida shi yana zaune yana ji. Ya ce a ƙauyensu ba sa irin wannan zaman makokin dama tintini, kuma ba su yarda da shi ba, kuma shi ma in ya mutu bai yadda a yi mashi ba. Kuma har ya kira wasu malamai daga cikin abokaina ya ce ku zama ku ne shaida, in na mutu wane da wane da wane su yi man wanka, da wane da wane, in wane bai nan to wane shi zai man sallah, amma wane ne zai kasa. Ikon Allah, cikin waɗanda ya zayyana za su yi mai abin da yake so, mutum ɗaya ne kawai baya nan, shine Alaramma Malam Salis. Shi kaɗai ne yana Madina, don shi ya fara ayyanawa cewa in ya mutu da Malam Salisu da wane da wane, mutum huɗu ya ce su za su yi mai wanka. Kun gane? Wane kuma kai kai man sallah, in baka nan sai wane yi. Ya ce to kai malam wane da malam wane ku ne shaida, ban yadda da wannan abun ba da za a yi. Ko ba ni kaɗai ya gaya ma ba, dukkan sai da ya kira sai ya gaya musu. To kuma kawai dan ina jin tsoron za a zage ni, dan fada za a sa wani abun kawo nesa kusa a leƙa jikina, adadin fata da tsoka da ƙashi da jijiyoyi da ke jikina, zagin da ke jiki ya fi su yawa. Zagin ya fi yawa wanda ake ba a duniya. Haka ne, kowa ya tashi ƙaryen shi, mai shago ya ce, mai shago ya yi kaza kaza. To sai nake ganin in rage ma mutane shiga bala'i, in ce wanda ya na yafe mashi. To ashe yafewan buɗe ƙofan tsiya ne. Yanzu duk wanda ya zage ni sai ya zo ya gaya min me ya faɗa, sannan ya roƙi gafara, sannan zan yafe mashi. In ba haka ban yafe ba. Ba shi kenan ba, cin da dama abin da kuke so kenan. A jiya aka rubuto man takarda, malam gashi za a zauna ana zagin ka, in mun yi magana a bari sai a ci to ba ya yafe ba, ai ku ban mu yi. To yanzu ban yafe ba, Allah ya isa ban yafe ba. Haji ai ba canji kuma. Ai sai ki zo ki ce wallahi azim ran nan na zauna na yi gulman ka ni da wance, na ce ma kaza, na ce ma kaza, kai kai ban ji daɗin wannan maganan ba, amma malam ka yafe min. Sai in ce to ki koma duk inda kika yi ɓatancin sai kin je kin ce ke maƙaryaciya ce zindikiya, ga inda gaskiya yake, sannan na yafe maki. Ay yuhdasu lin-nas al-aqdiya, ana ƙirƙirar wa mutane sabon hukunci mai tsauri, alama ahadasu minhu min al-fujuri, gwargwadon abin da suka ƙirƙiro na fajirci. Shikenan, ina fatan mun fahimci wannan. Shi sa na yi maku wannan bayani ne ba don surutun da aka rubuto akan mun yi karatu an man rasuwa ba, ko wannan magana ba zan yi ba. Me yasa jiya ban yi ba? Ni ban ɗauka abun magana ba ne. Wallahi ni ban ɗauka abun magana ba ne. Cin da annabi ya rasu mun ci gaba da abin da muke, ko ba mu ci gaba ba? To annabi ne ya faɗa mana a cikin hadisi, ya ce duk musiban da ya samu musulmi duk girmanta to ya tuna musibar rasa ne ya fi wannan, to ya sauwaƙa nashi, saboda babban masifa shine rasa ne. To mun rasa manzan Allah mun yi haƙuri. Kun gano wannan da kyau? Kuma don Allah rasa uba kai na faru nan mutum nawa suka rasa iyayensu? Da yawa. Zan iya nuna aƙalla ba ƙasar mutum biyu da na sani lalle sun rasa iyayensu. Hassana ta rasa babanta, ga Farida can ta rasa babanta. Aƙalla guda biyu zan iya faɗi, amma ban ƙara faɗi da yawa ba. Ke baki rasa babanki ba? Ga Hajiya ma Hawa duk da tsofanta nata baban ya mutu.
Kun gano wannan da kyau ko? Ga su nan da yawa, duk ga su sun rasa iyayensu, wasu ana sun rasa mazansu, haka wasu sun rasa manyan iyayensu. To ni na kasa gane irin waɗannan abubuwan da ake suke faruwa. Mun gano wannan? Duk da duk mutuwa mutuwa ce fa, kowace iri ce akwai damuwa. Amma mutuwan da aka fi tausaya mata shine mutum ya mutu ya bar ƙananan yara. Zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Ƙananan yara da ake jin me ake tausaya musu. Mun gane? Mu fa autan gidanmu banan nan ya kamata shekaru 2 da suka wuce bayan ma yana jami'a ne ba. Autan gidan kenan. Duk wanda aka sake shi ko da dako zai rayu. Mun gane wannan da kyau? Kuma in karatun addini ne, autan gidanmu ma ya haddace Qur'ani. Tun na kasa gane menene za mu ƙi yin karatu, me za mu ƙi yin addini. Sannan kuna tsammanin yanzu za a rasa a maguma ne inda nake da ƙarfi wani ya ƙara zama makoki? Ai ba wanda zai ƙara yi. Ai an yi na ƙarshe. Akwai abokaina nan da aka yi masa rasuwa, na ga sun zauna zaman makokin, sai aka ɗan yi wata 'yar dabara, aka ɗan shimfiɗa wata 'yar tabarma, ana ɗan zama kamar suna hira, amma fa zaman makoki ne da wayo. Na ce 'yan banza, da ma a ce wani sha kwana a guje da babur ta ƙwace cikin kafirai, duk in kwashe sun kai su asibiti, sa ya zama makokin a can. Saboda ciki ba wanda yake jahili, kullum da sunan muke karatu. Kuma tun da na fara da'awa, tun ana ɗan kakkamawa ana kakkamawa har duniya ta karɓa, da su muke yi. Kuma ikon Allah muna cikin babin ta'aziyya ne fa aka yi rasuwan. Ni ma ina babin ta'aziyyan ne fa nawa mahaifin ya rasuwa a babin niki. Kawai sai mu tattara waɗannan abun da muka karanta don muna jin tsoron bakin duniya. To duk wanda ya maka baki ba sai kai ma kai mashi ba. Koko kawai misali wani ne ya ce wai shin ya je waje kaza yana jin tsoron a buge shi ko a wulaƙanta shi. Na ce harami ne? Wanda ya wulaƙanta ka koyi da ke ka, in kana da ƙarfi karama, in ba ka da ƙarfi ka bar shi wata ran kwada inda kake da jama'anka, kai ma nan naka haramin kenan. Sai ka yi me? Sai ka rama, ka bige shi kai ma, ka ce hazihi bitilka. Haka yake yi. Bari in ba ku labari. Shehu Jaha ya shigo gari sai ya tarar da yara suna wasan yan mari, shi bai sani ba. Wani yaro yana ganin Shehu Jaha bai farga ba, kawai sai ya ɗaɗa mai mari. Ci a da Allah ka haƙuri, ci a ba magana haƙuri, ai mu je wajen alƙali kawai. Ashe alƙalin shine mahaifin yaron. Da aka je aka yi shari'a, aka ce ko dai a ɗaura yaro ko ya biya tara. Shehu Jaha ya ce nawa ne tara? Aka ce sile 10. Ya ce a ba shi sile 10. To alƙali sai ga ya samu hanyar da zai sa yaro ya gudu, sai ce je ka kawo taron. Yaro ya tafiyan shi kawo tara. Shehu Jaha ya zauna ya jira ya jira, ya ga har an kusa a tashi zaman kotu, yaro bai dawo ba. Ya ce ranka ya daɗe, yau yaron nan zai dace? A ka ƙara haƙuri, yana kan hanya zai dawo. Dab da tashi zaman kotu sai ya lallaɓa, sai ya kwashe alƙali da mari, ya ce in ya kawo ya baka. Dama diyan mari ba sile 10 ba ne, to dama ni zai ba, to na mari ke baka. Sai da fiye shi. To duk wanda ya maka in kun haɗu ba sai kai mai ba, in wani ya sa shi to je can ya rama a wajen wancan. Simple. Kuna gane wannan? Shi yasa gaskiya ku kula da waɗannan abubuwan, musamman ku mata. Ana mutuwa sai ku kukan ƙarya da farko, daga ƙarshe kuma sai ku mai da abin ya zama biki. Ai ta ɗaura tukwane manya-manya ana ta girki, mata zo daga ƙauye su ta zama. Kun gano wannan? Na tuna sanda kakanmu ya rasu, wallahi al'azim na yi baƙo daga Wari, da ya shigo ya ga inda mata suka kewaye gidanmu, kowanne da kwanon fate a gabanta, mai shinkafa, mai tuwo, mai kaza. Yana shigowa ɗaki ya ce malam da sauran da'awa. Wallahi ya ce idan ya zama a gidanku ana wannan abun, to Allah kaɗai ya san abin da za a yi a wasu gidajen kuwa. Kudin shekara 10 kenan. Ce wallahi akwai matsala. Kallon nan shigantaka. Kuma wallahi al'azim ni ban ma san ana yi ba. Sai da ya zo ne na dawo gidan Na shiga na gani. Da na san ana yi mani wallahi ba zan shiga ba. Kalli irin waɗannan abubuwan. Wani zai ce to mala a gidan kwa kake faɗa, ko ni ne sai na faɗa. Ba ma wai wani can yayi ba. Ni kowa yayi ba daidai ba ko zan faɗa ne ba don cin mutunci ba, don ya ƙoƙarin yayi me ɗauki matakin gyara. Shi yasa ku daina waɗannan abubuwan da kuke yi. Abin da mamaci yake so shine addu'a. In ya kwanta ya mutu, mafi mahimmanci a taru a yi sallah. Annabi ya ce idan aka samu mutum 40 sun yi wa mutum sallan gawa, Allah madaukin sarki zai ba su ceton shi, Allah zai yafe mashi. Mun gano wannan? In dai ba sa shirka mutum 40 ɗin nan. To abin da ake so kenan. Ina ganin ko matan da suka zo sallan gawan sun fi mutum 40 ai. Eh? To da Allah ku bar waɗannan abubuwan. Mu ba 'yan gargajiya ba ne, mu ba 'yan al'ada ba ne, da Allah. Kawai mu 'yan sunna ne, kuma za mu ci gaba da sunnan da muka sa mu gaba. Ran da aka yi rasuwa mun dawo makabarta dab da magariba, ni na zo karatu ne fa, wasu ma ɗalibai gaba ɗaya sai suka ƙi zuwa, masu bidiyo ma suka ƙi zuwa. Mun gano wannan? Kowa kawai ya tafiyan shi zaman shi. Da na zauna an ce 'yan bida'a na farfaɗin maganganu masu zafi, sai ga suna ta zuwa a guje. Akwai ɗaya daga cikinsu babur ya hau a guje je ɗauko littafi, sai zo gabana ya zo na kirrif ya aje littafin. Wadan kara ce shi ma ɗan bida'a ne. Gane ba daɗi, amma ya ka iya. Kullu nafsin, duk yanda rayuwa ta yi tsawo kuma yana son ta, Allah madaukakin sarki ya sanya mata lokacin mai ƙarewa wallahi. Mun gano wannan da kyau ko? Da a ce akwai maganin mutuwa ko da yake akwai, shine kar mutum ya yi zo duniya, ko kuma mutum ya san yadda zai fita daga rumfan Allah. Duk wanda ya wannan to kila zai samu maganin mutuwa. Amma duk yanda muke rayu yanzu nan ba muna katu muna jin daɗi ba, akwai ran da gaba ɗaya za a wage da ɗaya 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 ba mu. Gane wannan wasu fusakun sai dai mu gansu, wasu kuma sun zama tarihi. Kuma in Allah maɗaukin sarki ta shi ɗaukar ran mutum, yana ɗaukan shi ne a lokacin da mutane suke matukan buƙatan shi. Kuma karki ce uwarki ko mahaifinki ko mijinki ba su da amfani a wajenki, ba za ki gane suna da amfani ba sai ran da ba su, ranar za ki gane. Shi yasa duk wacce take da uwa ko take da uba, wallahi ta marmaza ta kyautata masa kafin a waye gari ta rasa su, amfanin da za su buƙata a wajenta su zama ba su da bukatan wannan amfanin. Wata tana nan a nan wajen ta raina mahaifiyarta, mahaifiyarta za ta gaya mata magana ta ƙiji. Ban gano wannan? Wallahi yanzu akwai wani abokina da ya zo wajena, muke tattauna da shi, nake ce mashi aure da ka nema wancan karan mahaifiyanka ba ta so, yanzu ka'idan ta sa maka ka gama cikawa? Ya ce eh. Na ce to ka nemi irin matan take so sai ka zauna lafiya. Sai ce yanzu ma ya gano da ya yi wancan auren sanda ba ta so, da auren ya zama mai bala'i. Sau da ababen da ya gano da ya yi auren da na iya dama ni in ji. Gani? Na ce ka bi ta a hankali, ku rabu lafiya. Domin sau da dama 'ya'ya ba sa gane mutuncin iyaye. Saboda sanda uwa take kyautata ma ɗa, yaron bai girman da zai iya gane kyautatawan uwan ba, bai sani ba. In ya samu matan da yake so ya aura, to kyautatawan matan ya fara gani, saboda a lokaci yake da hankali. To sai ya ɗauka ba mai kyautata mai a duniya irin ta. Bai san kyautatawan wa ba, bai san kyautatawan uwa ba. Kun gano wannan da kyau ko? Bai san wannan ba. To kun ga irin waɗannan abubuwan ku yi hankali da shi, in ba haka za ku sha mamaki. Musamman za ga ya ta isa aure, uwa ta ce gaskiya ni fa ba na son wannan da yake neman ki, sai ta sa bala'i. Har wata wata bar gidansu wai ta wai ita za ta zaɓa mata. Ba ki da hankali ne, ba ki san me kike yi ba. Sai ki tsaya a natse, baba me yasa ba kya son shi? Cikin hikima, ni kawai bai man ba ne, bai kwanta man a rai ba. Sai ki ce to shikenan na bar shi, Allah madaukin sarki ya kawo man wani. Simple. Amma shi dan kawai sai ya zo sai ya kaɗa miki kalangun tsiya, Ki ta bala'i, ƙarshe dai auren ba ta so ya je gasa ki, ki rasa yadda za ki. Kuma in mutuwa yayi, in sakin ki yayi, ina da za ki dawo? Inda take, ko kunya babu. Kun gano wannan? Shine na gaya mashi na ce ka yi haƙuri, za ka je za ka samu abokai ustazai masu zafin kai, in suka ji wannan magana za su yi ta kwaso ayoyi da hadisai suna lodawa suna masu fassarar son zuciya. Ka dake ba wani abu, amma dai ka neman ma kanka zaman lafiya. Iyaye ba abun wasa ba ne. Duk wanda san tana da mahaifiya, komin yadda mahaifiyan take, Allah ki taka tsantsan wajen kulawa da haƙƙinta. In ba haka ba Allah za ki sha mamakin rayuwa. Mun gane wannan da kyau ko? Ai ita sanda za ta yi aure, ita uwan nawa, eh ita an zaɓan mata ne. Ba ki san yadda iyayenmu suka yi aure da ba ne. Inda an gaya maki yadda suka yi aure za ki sha mamaki. Zaɓan mata aka yi mana. Ƙarshenta cin da idonki ya rufe da so, ba ki san me ake yi ba. Ita ta gano abin da ƙila ke ba ki gano ba. Mun fahimta? Akwai yarinyar da na sani, yaro ya zo yana neman aurenta. Ƙiri da muzu yarinyar nan ta rufe idanta, ita uwan ta ce a'a. Ashe yaron aikin gidan giya yake a nan sabon gari. An zo an gaya ma uwan ta sani. Yana shan giya, yana shan taba, yana shan wiwi, kuma yana aiki a gidan giya ne inda ake shan giya da daddare. Da safe in zai zo ya zo da kuɗi ya bata, duk da gigice ba yanda ba a yi da yarinyar nan ba. Aka kawo man ƙara na zaunar da ita lokacin ina da shago. Ne mata alƙawura in ta bi abin da uwarta take so, ne mata alƙawarin zan bata 20,000 a lokacin, tun wancan lokacin fa. Rabona da shago ko nawa, shekara nawa? Na bi shekara 10 tun wancan lokacin 20,000 na ce zan bata. Ta ba abin da uwarta take so kawai zauna lafiya. Ta ƙi, na riƙe 20,000 ɗina, aka je aka yi auren. Wai sai bayan kwana biyu sai ta zo ta same ni, malam wallahi tallahi yana shan giya. Na ce ki ƙara haƙuri. Ta zo yana shan taba, na ce ki ƙara haƙuri. Yana shan wiwi, na ce ki ƙara. Duk abin da ta kawo, ce ta ƙara haƙuri. Wallahi baya sallah, na ce ki ƙara haƙuri. To me take zance? Ina cewa to a je a kashe aure, sai ta yawo da ni ko ina ta ce malam ne kashe man aure, gashi bai nemo man wani mijin ba. Ta ƙara haƙuri dai. Da ta dame ni sai ce ki je ki gaya mahaifiyanki. Ta ce malam bayan ta ƙi abin in je in gaya mata, a ni zan ta haƙunce ke ta yi. Ba abin da ba a gaya mata ba. Duk wannan abin ta zayyano ta faɗi duk sai da na gaya mata. Na ce ga sana'an shi, ga abin da yake shi yasa ba a san shi. Mun gane? Shikenan ta ƙi. Inda Allah ya rufa masa asiri, auren bai daɗe ba, ya je ya sha ya ta tel, ana tafiya bayan mashin ya faɗo ya mutu. Mun gane? Ta kiran tana kuka, na ce ɗan giyan? Ɗan giya mutum ne kike kuka? To har yau tana gaba da ni, na ce ma saurayinta ɗan giya ko mijinta ko? Har yau ta ce ta daina zuwa darin ma, ta daina kaza. Ni ce ai ba za ki ba ni haushi ba sai ran da kika bar musulunci. Ai kin daina zuwa na wajen cin da muna nan har yau wani gida ɗaya ya haɗa mu shine musulunci, ni baki ba ni haushi ba. Ai haushi ɗaya za ki ban shine ki zama arniya. Ba shi kenan ba. To kun ga ina jawo hankalinku akan waɗannan abubuwan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To ai ina ganin hukuncin da na yayi, cin da dama cewa ne wanda ya zage ni na yafe, an ce to ana amfani da wannan dama ana ci gaba da zagi na da man ƙarya da ɓata da man ɓatanci dan na ce na yafe, to yanzu na janye. Inda dama ba ni ne ba, to na janye. Duk wanda ya zage ni sai ya zo ya roƙe ni na yafe mashi. Shikenan, simple, a tsaya a nan. Ni na ɗauka mu zama 'yan uwan juna masu yafe ma juna kan ɓatanci. To cin da abin ba zai yiwu ba, to yuhdasu lin-nas al-aqdiyati alama qad ma ahdasu fihi min al-fujur. Allah ya sa mu dace. Fa iza takhadha sutura, ka sa wanda ke dawo mutane, wai na kwashe takardu na tafi da su, ɗauka suke zuwa nake ina zubarwa. Duk takardun da naje da ita gida ko mun yawan sai na karanta su.
Ai malam bai da lokaci, ni ne na ga miki ban da lokaci? Ai duk abin da ya shafi karatu ina da lokacin shi. Karanta takardun tambayoyi da ke rubutowa shi ma kamar wani karatu ne a wajena. Sai na bincika na ga ko me. Yanzu kwanakin baya ko wanda ta rubuto min wata takarda a nan, na yi na yi in gane mai ta rubuta ban gane ba. Na ce ta ƙara rubuto man bayanin saboda abin ya shafe ni ne. To saboda rashin kan gado irin nata, to kuma ta ƙi ta rubuto. Kun gano wannan da kyau ko? To ba san me suke yi ba. Irin waɗannan abubuwan ke sa mu musamman ce Hausawa 'yan arewa muke shiga cikin matsala. Cin da hakin gano ga wani illa da zai iya illata malaminki ko ya kawo mai matsala a da'awan shi, to ki marmaza ki an karar da shi, ba gulma ba ne. Ki ƙila hankalin shi bai kai zuwa wajen ba. Kun gano wannan? Ƙila hankalin shi bai kai zuwa wajen ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? To amma sai a ja baki sai a shiru, sai abu ya faru ya gurɓace ya lalace duka, sai a kuma ce wallahi na so in yi magana to amma ina tsoron kaza. Allah wadaran aikin da na sani. Wannan yana daga cikin aikin da na sani. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ya daga cikin aikin da na sani. Yanzu akwai wani malami ɗalibin ilimi ne sosai a ƙasan nan, ya je yana neman aure a wani gida, ya da ƙanwa ne, to yana neman ƙanwan. Ashe ƙanwan ba ta da mutunci, yan ne mai mutunci. Shi kuma labarin yan yake ji sai ya ɗauka ƙanwan ne, bai sani ba. Kuma ɗalibai sun sani. Me ya kamata? Sai a je a gaya mashi, ba gulma ba ne. Ko a mai text, ko a mai waya, ko a je a same shi kai tsaye a ce ga yadda ya kamata. Aka ƙi, ya je ya auren. Ƙarshe dai ita ta sanya mashi guba a abinci, ya mutu. Aka ce wa mutuwan Allah da annabi ne. Mu mun san kashe shi ta yi. Mun gano wannan da kyau ko? To amma mutane ƙiri-ƙiri sai su ƙi yin wannan abubuwan. Ka gano ga wani makirci da ke faruwa, maza a ankaras. Akwai matan tsawon waya, akwai ustazan da ake shirya wa makirci a unguwan nan, za a masu kaza, za a masu kaza. Sai in ce bari in koma gida sai in kira ki, sai in ji yadda abin yake don mu ɗauki mataki mu hana. Wallahi yau wajen wata 3 har yau ina neman wayan mai magana, ina kira sai ta kashe, ina kira sai ta kashe. Tana tsoron kar a ce ta ce ni yaro ne da zan je ce kin ce. Kun gano wannan? Har sai abin ya faru ya mana illa, daga baya sai ta zo ce wallahi na so in yi kaza. Allah wadaran aikin da na sani. Kun gano wannan? Ni abin da na hana a gaya min shine kar a zo a min gulman wata ko a min gulman wani a haɗa na faɗa da mutane. Ni abin da na hana kenan. Amma ba wannan sai a zo abin da za mu iya ga kullum ina da ido a ko ina ne, na san ababe ne. Wani yana gaya muku yadda ya kamata a raye ne. Abin da na hana shine kar a zo a yi min gulma. Yanzu sai mutum ya kwanta rashin lafiya har ya tashi ban sani ba, ba wanda ya gaya min. Ana fassara shi a gulma. Yanzu wata ne fa ta zo ta gaya min maman Farida an kwantar da ɗanta a asibiti ko jiya ne, ta zo man gaisuwa take gaya min, ban sani ba. Yanzu akwai wannan take kawo mana littafi, ya sunanta, ta samu matsala ba lafiya tana kwance, sai ta iya samun ɗan dama ne jiya ta kiranta man gaisuwa ce ba na ganin ki a makaranta, ta ce ba ta lafiya tana kwance, ba wanda ya gaya min. Sai a mutu ma sai a abubuwa ba wanda zai gaya min. Amma wani abun gulma na tasowa da an san yadda za a ba a kyanke samun. To da Allah ya ƙoƙari a gyara wannan al'amarin. Ina fatan mun gane. Ni abin da na ɗauka mu dukkanin ƴan uwa ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ne mu. Haka ne? In abu ya taso mana na baƙin ciki mu taru mu taya junanmu. Abin da ya taso na farin ciki mu taru mu taya junanmu, ba haka ba ne? Shikenan mu tsaya mu tattauna. Abin da ya kamata kenan. Wance za ta yi aure sai mu zauna mu tattauna, wanda za ki auren ya yake, ya kaza ya kaza, a ba da shawara. Ina fatan mun gane. Ni ko wallahi kaga malam wane da ke nema na wallahi ni ba shi na so ba, inda wane ne wallahi ni shi na fi so. Shi ke yanzu ta ba wani matsala, bar aikin a hannunmu. Kun gane wannan da kyau ko?
Shikenan sai a je a san duk yanda za a cikin hikimomi, kawai sai ki ga wani ɗin ya zo maki sallama, ki ɗan yi yanganki na kwana biyu, kawai sai ki ce to shikenan zaki istikhara. Bayan ku tuntuni ke da istikharan ki. Shikenan sai a yi a wuce wannan wajen. Amma kina can gidan miji amma hankalinki na wani waje. Na kasa gane irin wannan shiriritar. Har tsiya nake maku a nan in ce ita mace yanda ka san madara ne a kanti. Madara ya isa ya ce ga wanda zai siye shi. Wani lokaci na je shago siyan abubuwa, har tsiya nake ma masu shagon. Sai ya ɗauko zai ban wancan, sai ce ba shi nake so ba, wancan nake so. Dan ni in nuna cewa ni ba mace ba ne, ina da yanci, ina da ra'ayi, ina da abin da nake so. Kun gane wannan? Kun ga waɗannan ababen ko? Allah al'azim sai kun tsaya kun lura da su, lura da kyau da gaske kuwa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na ɗauka wallahi za mu zauna mu riƙa shawara imu imu, muna shawara da juna don mu iya fitar da me abin da ya kamata mu fitar. Amma sai ka zo ka zauna, sai ga kana magana da yarinya ta nuna ma kawai kamar ma zargin ka take, bata ma yarda da kai ba. Sai ka rabu da ita, ta je ta abin da take so a rayuwa, sai da ƙarshe ko za ta gane inda ta kuskure. Allah za ta gane inda ta kuskure. Mala Albani ya sha ba da irin waɗannan shawarwari da irin waɗannan abubuwan. 'Yan mata da zaurawa na Zariya ba wacce ta taɓa cin moriyar wannan abin da yake faɗi har ya kwanta ya rasu. Ba wanda ta taɓa mora. An taɓa ai tana jin kunya, sa karya kawai. Wa kika bi kunya? Ke kin kai namiji kunya ne? Namiji ƙarfin hali yake da shi yasa ba a ganin kunyan shi. Ina gaya muku yana da ƙarfin hali ne. Amma ba wanda yake ɗa namiji kunya a duk duniya. Kin ga da kishi da kunya ba wanda yake namiji. Abin da yasa kishin namiji da kunyan shi bai bayyana ko ƙarfin hali yake da shi. Kin san mutum mai ƙarfin hali komi zai iya yi. To ƙarfin zuciya ne yasa yake iya wasu abubuwan. Inda ake gane namiji na da kunya, akwai abin da ba zai iya gaya ma uwar da ta haife shi ko ya wasu abu a gabanta ba. Ke ko kina iya yi da baki da kunya. Za ki iya ɗaukan zanin uwarki ki sa. Kin taɓa ganin namiji ya ɗauki zanin uwar shi ya rufa? Ko ya ɗauki hulan uban shi ya sa? Kunya ne, ba zai iya ba. Za ki iya zuwa ki haye kan gadon mamanki ke bacci. Kin taɓa ganin namiji hawa kan gadon uwar shi? Kin taɓa gani? Saboda tsaban kunya. Eh, ana hawa? Ba a yi. Na? Yara kenan marasa kunya. Ku saurara. In ko ke ga namiji, saurara, in kin ga namiji zai hawa kan gadon uwar shi ko, ki bincika akwai yana shaye-shaye. Bai taba zama normal mutum ba. Ka za su yi mutane ƙarya. Namiji baya haka. Za a ga mace ta zo ta zauna da uwarta tana faɗin manya-manyan maganganu wanda namiji ba zai iya faɗi ba. Allah ba zai faɗi ba. Saboda yana me? Yana jin kunyanta. Ko da yake baka toshi ya ce hankalin ne ake ciccirewa. Sai ta koma sai ta zama fanko, ga ta turus amma babu sauran hankali. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To dan Allah ai ƙoƙari mu kula da irin waɗannan abubuwan. Yau an waye gari ba mu iya ba junanmu shawara akan komi. Ba mu iyawa. Ba iyawa. Har a waye gari a yanke maki hukuncin da za a ɗauki mataki a kanki ma baki sani ba. Wallahi baki sani ba. Akwai wanda ta gaya man in kira mijinta da Allah mai magana da shi, wai ta ji yana waya, alaman yana taɗi yana neman aure ne, sai ta ɗan mai magana, ya fushi ya kwana da kwanaki ma bai magana da ita. Na ce ke sakariya ce, kin je na waya yana neman aure, ina ruwanki? Ke ba wayan ya neme ki ba? Koko kawai dan ya aure ki, ke ki ce ba za mu yi kishiya ba, ƙaryanki ta sha ƙarya. Sai ya yi. Duk da cewa wani ya zo ya same ni jiya ya ce yana daga cikin abin da kuke jin haushi na shine wai in daina yin magana akan araya sunna. Na ce to ni ba abin da ya dame ni, katin faɗowa yake yi. Ni ne na faɗa ai an fi jin daɗin katin Mala Albani, shi Mala Albani baya haka, me ya mutu ya rai, amma matan shi na Idan bai wa'azi ya ce a yi ba, amma aikin shi kuma fa. Au. Na kasa gane wannan. Kun san na taɓa baku labari, akwai abokina muna tafiya da shi a mota. Yana sai ya ƙara aure, amma matan shi ta jefa mai wani ƙalubale da ya kasa bata ansa, cewa sai ya kawo sahabi mai mata biyu, in ya kawo to ta yadda ya yi. Muna tafiya kawai sai ya ce da Allah malam ko ka san sahabi mai mata biyu? Na ce me ya haɗa ka da sahabi? Ga annabi. Kai da kake da abun koyi ga annabi, me ya haɗa ka da wani sahabi? In ma sahabin kake nema, yo ba ga sayyidina Abubakar ba, yana da mata ɗaya a Madina ɗaya a Awali. Sanda kashe annabi, sanda annabi ya rasu, a yana bayan gari ne can GRA na Madina wajen ɗaya matan shi. Malam ba wanda ya tambaye ka wannan magana kaza kaza kaza, sai ta ƙara ta ce to sai ya kawo tabi'i mai mata biyu. Kai barin gaya maku, kun ga duk maganar da nake yi akan ƙara aure iyaka na nan, dan na san duk abin da na gaya muku a nan, ke ne zaki ƙara auren? Ba shi zai ƙara ba. Shi kuma in na zo wajen maza abin da nake gaya musu cewa ku riƙe matanku da khairan, ku sanya su hanyoyin musulunci, in sun tankware, in sun banɗare ku tankwaro su, in ko sun iya ku ba su kashi. Ita ja'ira ba ta san ita ja'ira ce ba. Ku gano wannan, ce ka rabu da ita. Ai na kyauta ko? Shin da ba na gaya musu in ce su ƙara, gaskiya ba na ƙara, ba na faɗi. Ko kun ci gaba da faɗi? Allah ya sa na? Na? To hajiya kun ji, to shikenan. Hajiya ta wakilce ku, ta ce kishiyar rahama ne in ba kya nan taimaki wanke wanke. Kun yadda? Kai Allah ya taimake mu. Ni wala ku saurara. Ni wala ba sa abin da ke damun ku game da kishiya ba. Kun gano wannan? Kun san Allah duk kishin da kuke da shi gaba ɗaya na ƙarya ne. Akwai abokina da ya gaya matan shi zai mata kishiya, su manta huɗu. Kuma kowane ɗaya sai an kwantar da ita a asibiti ana mata ƙarin ruwa, da ƙyar ake ceto rayuwanta. Na ce asalin masu kishi kenan. Wai! Na ce to kai kuma sumanka nawa? Ya ce ko ɗaya. Ya ce kuma wallah ko mutuwa za ta yi sai ya yi. Na ce kaji namiji kenan. Na? Ya tausaya mata, ƙanwan uwar shi ce da zai tausaya mata. Allah ya halatta mai abu. Ha wala. Wallahi wala ce kai asalin masu wallahi akwai lokacin da ma ina mai faɗa ne fa sanda ta suma na uku cewa ka bari ka daina gaya mata wannan maganan kawai. Ina mai faɗa ne da ta lura ana maganan kishi ne ta ƙara sumewa kawai. Aka ɗauke ta sai asibiti, suka je suka dinga mata allurai. Na ce to ka sa abin da za a yi ne, ka fita batunta, ka batta a nan. In a nan zare kai ka je sabon gari ka yi auren ka, ka aje matan a can. In kana son ƙari cin da ka ta ƙara su mata mutu, sai ka tafi Kaduna ka ƙara auren, ka aje matanka a can. Mata na nawa kenan? Sai ka tafi Abuja ka ƙara ɗaya, ka aje ta a can, nawa kenan? Sai ka zauna kai ta addu'a Allah ya kawo jihadin musulunci ka samu ƙwara-ƙware kuma. Gano wannan. A wala to ya za a yi tsorata? Shi ya zama wawa ne. Ai ko mutuwa za ta yi sai ka yi. In ta mutu kaga ta taimake ka, kaga ɗakin ta ma an samu bakant. Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. To daga yau na yi wa'azin kishi a nan na ƙarshe, ba zan ƙara ba. Cin da ba kwa so, ba zan ƙara ba. Akwai sanda muka yi kishi ɗin na kasa ɗin kishi, wanda ce malam ya rasa wa'azin da zai yi sai wani kishi. To na roma da wani kishi, to an bari. Ki je ki. Alaikum salam.
Malam, game da magana mutuwa da kai, cewa ana girke-girke ɗin nan.
Eh. Eh.
Kamar yanzu mutum uban shi ya mutu, idan aka ce ba za a yi ba, dangi duk sauran yayi kanyi sai su ce wai kai ma dole sai ka ba da naka gudunmuwa.
Sai
Idan ka ce ba za ka bayar ba, sai a dinga zagin ka ana.
ba komi. Kin gani yanzu babana ya mutu, ai ban ba da komi ba, kuma ba wanda ya san bayar duniya da lahira. Kin gane wannan? Kuma duk gidan na fi kowa abin hannu.
Kuma ba zan bayar ba, kuma ma in na san za a yi ma zan je in hana. Sai dai a yi bana nan ko a yi ban shi. Kin gani tun da aka rasu wannan so ɗaya na shiga gidanmu, so ɗaya gyal na shiga, ban ma san me yake a cikin gidan ba. So harkokina kawai nake yi. Kun gane? Ban san me suke ba, kuma in na san za su yi ko zan shiga in ingishe tukunyan, ko ba wanda zai man magana. Ana ma gani na za a sauke a ɓoye ta dan an sa abin da zan shiga yi. Kuma ƙurewan dai abin da za a cin aka je wannan taron na bikin mutuwa da za a ci buhun shinkafa nawa? Eh? Na? A buhuna ake cinya? Eh? Ya danganta. Hau ke dafawa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Duka duka za a dafa wannan a bar wancan. Abu ya koma biki. Ko za a zage kaki, ko za a zage ki kaki. Kin gani akwai kanwata ɗaya da suka so za su yi wannan al'adan ta hana, suka fara damun ta ce tashi tafi gidanta ta rabu da su. Kuma tashi ta yi tafiyanta. Na je ki rabu da su, kake ƙara zuwa. Duk wanda zai maki gaisuwa ya bi ki inda kike. Ce kuma ba za a yi ba. Duk wata ba ƙauya in ta zauna ta ga gidan ƙanda sai ta ɗan tattara ina ta ina ta sai ta yi me? Sai ta gida kawai. Ba dai zan ce masu komai ba saboda al'arabu ne a shaddu kufuran wani faƙa, to amma su ƙara gaba. Amma duk waɗannan abubuwan da ake wanda ba daidai ba, wallahi kan ku sake ku yi. Ina ba ku shawara, mutuwa tana kan kowa. Dan Fodo ya ce waɗannan abubuwan bida'a ne. Kuma menene bambanci da irin abin da arna suke yi? Akwai? Didi ɗaya ne. Musulmi ya mutu a mai bikin arna? Eh? Iri ɗaya ne. Ni na zauna a ƙasan arna, na ga yadda suke bikin mutuwa. Kuma exactly yadda kuke yi ne. Mun gane? A zo a yanka shanu, a yanka raguna, a yanka bunsuraye, a yanka kaji, ta shigali mutum ya mutu. Sai ka ce ana murnar mutuwan shi. A kawo kayayyakin shaye-shaye da tanne-tanne. Yanzu akwai abokina jiya da ya zo daga Kano, ko ya ce na aika da lemu a cikin gida. Na ce wa ya saka? Na ce ai da kawo man kai na aji a ofis na da ya fi lada. Mun gano wannan. Me kai ka? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Me kai ka? Gidan mutuwa ne za ka kai masu lemu, me za su yi da shi? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shine ai wani ya fallasa mu asirin. Ya ce malam, ana son mutuwa irin wannan na wani mutum da ake ganin shi da daraja. Abokan shi manyan mutane cikin 'yan siyasa da sarakuna da manyan ma'aikatan gwamnati da masu kuɗi suka zo, ai ana ɗan ba da sadaka ne ai. Na ce Allah ya ce wallahi malam. Ya ce ai mu asara kai mana. Ya ce ai aka yi zaman makokin nan kafin uku. Ya ce kaman kai yanzu yadda mutanen suke zuwa kai ba za su baka ba. Amma mu dai kamar mu dattawa in muka zauna mai 20,000, mai 50,000, mai 100,000, har 500 ma ana ba da. Na ce Allah ya ce wallahi malam. Ce kai ce shi haɗa kansu kuke ci, ai malam haɗa kansu muke, ba ƙaramin baƙin ciki kai mana ba. Na ce ka gani ina cikin baƙin cikin rasa uba ko kuma kuna baƙin cikin rasa kuɗi. Allah Allah kuke a mutu ku samu kuɗi. Dan Allah jama'a kalli irin wannan dabbanci. Kuma ya rasa wanda zai gaya ma, wa yake gaya ma? Ni yake gaya ma. Akwai shiririta da rashin hankalin da ya kai haka? Mutane ba sa abin da suke yi ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ya daga ci abin da nake gaya ma samari ga sun za su yi aure. In kuka je neman auren har haka ku gaya ma iyayen, ba kwa bikin mutuwa, ba kwa kaza, ba kwa kaza, dan kare zo ya faru fa a ce za a yi. Mun gano wannan? Kuma ta biki sai wanda ka ga dama, dan kar matan ta zo ta ce maka akwai bikin kanwan babanta waje kaza ko bikin, sai ka ga dama. Dan kar a zo kawai a riƙa sa maka haraji, kana zuwa kana cin bashi baka shirya ba. To za ka raba ta da zumunci ne. A dama na gaya muku, inda hali za a yi, in babu hali fa a zauna lafiya.
Ni yanzu ina da kuɗin siyan wannan ko zan siya. In ban da kuɗin siyan wannan ko ba wanda zai sani duk duniyar nan in siya. Duk duniyar nan ba wanda zai sani in siya. Duk wanda zai zagi yayi, duk wanda zai surutu yayi, ran da na samu hali sai in me? Sai in yi. Ran da ban samu ba fa sai in ki. Amma yanzu ga mutum ya zo, wallahi tallahi matan shi ne yar uwansu za su yi biki a Neja. Wallahi da Allah malam ina son aron 2,000 ne zan bata da kuɗin mota, kuma inda abin nan ina son ma wajen wa na ji na samu 1,500 zan ba da ta kai. Akan me? Kuɗin mota sai na je na ci bashi. Akan me? Za ta biki? Kar Allah ya sa in ta je kar a yi auren, in ba ta je ba kar a yi. Da ita da ba ta za a fasa? To don me te zamanta kawai. Waɗanda za su in ka samu naira 2,000 3,000 ka ba da ka ce su ta kai nata gudunmuwan, ita te zamanta. Kun gano wannan? Akwai sanda zan yi aure, wasu abokai na za su zo daga Wari, za su taho wajen su 20. Na kira su a waya, da yake muna dan wasa dariya, ce a mota za ku zo ko a jirgi? Suka ce a jirgi. Na ce nawa ne kuɗin jirgi zuwa da dawowa? Suka gaya min. Na ce ku haɗa kuɗin duka waje ɗaya. Na tura account number, na ce a turo man su. Na ce ya isa. Hakan me kartin banza su kashe kuɗi a iska wani ya amfana, su zo su cinye ma abinci, su kama hanya su tafi. A'a, jari hujja, ina su roman kuɗin. To su kuma dama irin waɗannan wayayin mutanen ai da su zo an sauwaƙe masu. Nan nan suka ci, amma wallahi malam wannan yayi kawai sai na ta jin alat kawai. Na ce aha, na ce ku je ku ta zaman ku yan bida'a kawai. Gano da kyau, je ku ta zaman ku. Allah madauke sarki ya sa mu dace. Ni zan so ku zama kun mai da rayuwa ta zama cikin sauƙi. Haka? Yau ta zama cikin sauƙi. Amma duk rayuwar da kuke ɗaura kanku da wanda kuke ɗaura mutane cikin wuya take, cikin wahala take da kunci. Yanzu kamata ya a ce a nan masallacin in ɗaya za ta yi aure a Samaru, da mu kama hanya duka mu tafi, nawa ne kuɗin zuwa Samar da dawa? Eh? 120. Don Allah ku saurara, yawan mu a masallacin nan da wanda suke masallacin mata da wanda suke waje nan da wanda suke can wajen alola, a ce kowa ta ba da naira 120 ɗinta, za a haɗa kuɗi da yawa ko ba za a haɗa ba? Sai a samu mutum biyu, sai a wakilta su a ce ku ne wakilan Darul Hadis, ku je ku gaishe ta, ku ce kuna taya ta murna, ga naku gudunmuwan. Bai fi ku tafi ku duka ba? Sai masu mota su amfana, ita bata amfana ba, kuma dole sai an nemi abincin gidan an baku. Ƙara karya tattalin arziki kawai. Kun gano wannan da kyau? Da ce wallahi kaga jama'a, ai an yi jama'a. Yanzu ba akwai mutumin da ya zo man gaisuwa, wa abin da yake gaya mu, kai malam kaga jama'a wajen sallan gawan nan, kai kai, har ya tashi ya tafi bai ce Allah ji gan alhaji ba. Ya ta magana an ga jama'a, bai san ni na kosa ya ce Allah ji gan shi in ce amin ba. Yana ta an yi jama'a ka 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 ka, duk ya bani haushi bai sani ba. To jama'a ba ni ne mai sallah ba, kafi ni ganin jama'a ne ni? Mun gano da kyau ko? Kafi ni ganin su ne? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Isa jama'ar annabi kowa da ke nan wajen ta ɗauke ne yin rayuwa cikin me? Allah cikin sauƙi, ko mu zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Duk da na san maganganun da na gaya muku akan zaman makoki zai wahala ku ji. Allah zai wahala. Ba ku ji tsoron Allah. Ni abin da nake muku gudu ko a ɗauke ki a naɗe ki cikin likkafa ne a sa ki a kabari. Bala'in da zaki fuskanta na wannan abin da kika yi ya taso miki a lokacin. Ni shi nake ji muku. Mu muna nan ba labari za mu je ballantana mu ce kaza. Wallahi ni abin da nake tausaya mu kenan. Da ai haraji cewa wance da kawo kuɗi za a yi shinkafa, za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye na zaman makoki, gara ku binciki shi mamacin da ya kwanta ya mutu ana bin shi bashi. Ku yi ƙoƙarin biya mai bashi, ya fi wancan tare-taren banza da kuke tara wani mutane ana ciye-ciye. Wallahi al'azim ya fi shi.
Amma da yawa ba sa fahimtar wannan, da yawa ba sa ganewa. Mafi yawancin ɗalibanmu nan an masu mutuwa na je gidan, haka zan je ga an taru yadda ka san an haihu suna taron suna ko kuma ana biki. Da yawansu ba sa taron suna da muka ce babu kyau, amma suna taron biki na mutuwa. An gano wannan da kyau? Saboda kawai baba na ɗake ga mun waje. Wannan shine ungulu da kan zabo ai. Koko? Na kasa gane wannan. Amma za a kai lokacin da in irinmu suka rage a duniya ko ba za a ƙara yi ba fa. Abin zai zama an saba da shi kawai. Yanzu duk wanda ya shiga ofis ɗina ya gani yana man gaisuwa kawai sai tashi tafi. In a gida aka same ni, duk wanda ya shigo falo na ya man gaisuwa kawai sai tafiyan shi. Shikenan, simple. Kawai tafiyan shi. In ga ganna hanya kai gaisuwa kawai ka tafi. Inda ma 'yan unguwan nan suka burge ni, duk a masallaci suka yi man gaisuwa. Don da muka haɗe man gaisuwa ta ba wanda ya bi ni gida. Ko da yake nace waɗannan sun san halin 'yan mazan ne. Wallahi halin sun sani ne. Ba wanda zai zo ya zauna man, kana zama zan ce baka da aikin yi ne. Eh, zaman kashe wando. Akwai mutumin da ya ga na kai kayan abinci gidanmu. To ya rasu daidai lokacin da ya kamata a kai ni. An je an kai, sai ke ce ka alhamdulillah malam. Ka ko wallahi yau ban yi cefa ne ba, yaushe za a sauke girkin nan? Na ce nan da baɗi. Shi na je na zuba a so kawai na kulle, na samu kulle na aljihu. Ya ja ma sai ƙarshen watan da za a shiga zan ce gashi nan. Ba shi kenan ba. Kallo wannan shiririta, ƙaton banza da iyalanka, ka zo kana ce min wai yaushe za a kawo abinci. Abincin mai gidan mutuwa. Mai gidan ne fa ya mutu, wanda kai kana raye, kai ne annabi ya ce ka girka ka kai. Haka kana cewa a girka kawo maka. Wa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Gani in an ce ba za a kawo ba kuma sai su ce rowa. Ni na gode ma Allah, amma goma ba wanda zai ce rowa nake yi. Sai da ce na ƙi kawai. Ba wanda ya sai ce ni marowaci ne. Don ƙila in baka amfana da ni ba, wani ka ya amfana da ni ko kai kanka. Mun fahimci wannan da kyau, kuma kai baka sai ka ce talauci ba ne. Don kai ka san bana wannan ajin. Kawai sai dai na ƙi, shi kenan, gara tafi haka. Shi sa kuma ku ɗauki wannan ɗabi'an ku gani, sai Allah ya rufa muku asiri. Amma kowa na zaune cikin bala'i, cikin musiba, an mutu ku mai da abu ya zama gayyen tsiya. Yanzu duk zagin da ake ta yi, me yasa ba a zagin Alhaji na Umma? Alhaji na Umma shi ya fara adawa da zaman makoki a unguwan nan. Sanda mahaifiyar shi ta rasu bai zauna da kowa ba, sai dai a je a yi sallama da shi a gida, ya fito a mai gaisuwa ya koma gida abin shi. Ko falon shi bai buɗe wani ya shigo ya je mai bida'a ba. Me yasa shi ba su zage shi ba? Ko kun gano wannan da kyau? Bai yi ba sam. Kuma ƙin yin shine sunna, yin shine bida'a. Mu kuma ahlus sunna ne ko ahlul bida'a? Ahlus sunna. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Muna mamata da Allah madaukin sarki ya gafarta musu. Mu kuma in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.